Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannu mu sake saduwa a cikin wannan shirin. Wannan wani ɗan gajeren labari ne na wata baiwar Allah mai suna Maimuna, mai matuƙar ban abin tausayi. Na san wasu za su iya yi wa baiwar Allah nan kuka idan har suka ji labarinta. Ta fara da cewa, sunana Maimuna Malik, wacce ina zaune a ƙasar Najeriya. Ta ce ina rayuwata da kowa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ban tayar wa wani hankali ba, ban ɗaga wa wani hankali ba. Sannan ban ciwa wani ba kuma ban sha wa wani ba. Sannan ta ƙara da cewa, hasali ma wallahi ban san abokin gabana ba. Sannan a rayuwata ban da burin in ga na wulaƙanta ɗan adam. Amma duk da haka ban tsira ba a rayuwata. Wata rana na dawo daga wajen sistata da misalin ƙarfe 6:50 na dare. A lokacin ana kiran sallan magariba. Kawai sai na ga wasu mutane su biyu akan babur. Suka yi min magana na jiyo. Jiyowa take da wuya sai na ji an watsa min abu a fuskata. Tun daga wannan lokacin na fita da kayayyacina, ban san wa yake kaina ba. Sai farkawa ne na ganna asibiti. A lokacin da na farka na ganna asibiti, na yi tunanin ko buge ni suka yi a mashin. Amma ashe abin ba haka yake ba. Sai can na ga iyayena suna kallon fuskata suna hawaye. Ashe mutanen nan acid suka zuba min a fuskata. Da na duba fuskata da farko, na yi matuƙar tsorata domin tunani na kama yi a raina. Shin wannan ni ce? Domin babu wasu alamun kamannina a fuskar tawa. A koda yaushe har yanzu a matuƙar dogon tunani nake. Dama ina da abokin gabar da zai iya min haka a rayuwata? Idan na tsaya na kuma kallon madubi, na kuma ganin sabuwar halittar tawa, ban san lokacin da nake fashewa da kuka ba. Da ƙarshe kalaman baiwa Allah sun ƙare da cewa, don Allah ‘yan uwa ku taya ni da addu'a. Allah ya bayyana waɗanda suka yi min wannan mummunan aikin. Sannan ku taya ni da addu'a. Allah ya bani lafiya. To jama'a, kun ji wannan labari mai matuƙar ban tausayi. Gashi dai mace ce kyakkyawa, sai dai dama an ce ba a gama maka halitta ba, har sai ka koma ga mahaliccinka. Muna roƙon Allah ya bai Maimuna lafiya, sannan su kuma waɗanda suka yi mata abin, Allah ya saka mata. Idan labarin nan ya zo gare ka, ka taya Maimuna jaje ta hanyar yin sharing ɗin bidiyon nan domin ta ƙara samun addu'ar ku zuwa kafofin sada zumunta kamar haka. Mun gode da sauraron wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka yi like ɗin wannan bidiyon,